Tulumbu, ina da complaint gare ka, an kawo man ƙara da dama wallahi taka. Kawa Allah da Annabi ka taimaka ma talakawa, Tulumbu, don darajar Annabi Muhammadu. Ka taimaka muna. Fetur ɗin ga ya yi tsada, abinci ya yi tsada. Mutum na son ya zo Kwantagora daga nan Shinkahi, daga nan Niya, ya zo yana son ya zo Sokoto.
Mun sha gaya muku cewa.
Tarkashi ana wata ga wata. Kamar yadda mai sauraro ya kalli wannan bidiyon, shugaban 'yan bindiga dai Bello Turji Kacalla yake magana a tattare da tsadar man fetur na faɗin ƙasa tamu ta Najeriya. Wanda hatta kai ta kawo ya yi wa shugaban ƙasa na Najeriya magana akan cewa an kawo mai ƙararsa akan wannan tsadar man fetur da ake fuskanta a faɗin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kafin dai mu je cikin rahoton ciki sosai da sosai, idan wannan shine zuwanka na farko, don Allah wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu da ɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Shugaban 'yan bindiga na faɗin ƙasa tamu ta Najeriya, Bello Turji Kacalla, shi ya aiko da wannan sako zuwa ga shugaban ƙasar tamu na Najeriya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Bello Turji Kacalla ya bayyana wa duniya cewa an kawo mai ƙarar shugaban ƙasar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu akan ƙara kuɗin man fetur da ake ta yi a faɗin ƙasar ta Najeriya. Bello Turji Kacalla ya bayyana cewa daga nan Shinkafi yanzu idan zaka je Kontagora ko wani abu, zaka ji jiki sosai da sosai bisa wannan tsadar man fetur da ake fama da shi da kuma tsadar rayuwa. Dan bindiga ne ke wannan maganar kamar yadda kuka ji a wannan bidiyo da muka saka muku a farko. Inda ƙasar tamu a yanzu haka tana neman ɗauki ta kowane ɓangare, inda ta'addanci yayi yawa, sannan kuma ga tsadar rayuwa kuma da tsadar abubuwa wanda ake mu'amala da su a faɗin gida da kuma waje. Wannan bidiyo dai ya ɗauki hankalin mutane da dama a kafafen sada zumunta kamar yadda kuka gani mun kawo muku shi, wanda ya ɗauki hankalin mutane da dama. Ɗan bindiga ne yake yi wa shugaban ƙasa magana irin wannan, har yake iya cewa an kawo mai ƙararsa akan tsadar man fetur da ake fama da shi a faɗin ƙasar ta Najeriya. Ƙasa dai tamu ta Najeriya a yanzu haka ta shiga wani yanayi inda muke fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana sauƙi, domin shi kaɗai ne zai iya kawo mana sauƙi a faɗin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Amma mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuwa muna yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.